Abin da ake kira idda shine wato wani lokaci ne na musamman da mace za ta tsaya tsawon wannan lokaci wanda shari'a ta iyakance ba tare da ta yi aure ba, bayan rabuwarta da mijinta ko kuma mutuwarsa, ba tare da ta yi aure ba. Saboda haka wannan akwai almautul haƙiƙi, akwai almautul hukumi. Almautul haƙiƙi shine a tabbatar mutumin ya rasu. Almautul hukumi kuma hukunci aka yi da mutuwarsa, ma'ana nemansa aka yi aka rasa. An yi hatsarin jirgin sama, ana zaton yana ciki, ko an yi yaƙi an kakkashe mutane, shi ba a ga ya fito ba, sai aka yi zaton ya mutu, ko ya zama mafqud, an neme shi an rasa, ko aka je kotu aka yi masa gaiba, ba a jin labarinsa ya ɗau shekaru, ta je kotu alƙali ya yi hukunci da mutuwar mutumin. Wannan shi ake kira almautul hukumi. Almautul haƙiƙi wanda aka tabbatar ya mutu, almautul hukumi wanda kotu saboda ba a gan shi ba, ba a ga gawarsa ba, ba a ji labarinsa ba, sai ake zato ko ake tsammani ya rasu, aka wa matarsa hukuncin cewa ta je ta yi wato takaba, saboda ana da zaton mai ƙarfi ya rasu. Ta yiwa kuma ya bayyana wani lokaci din ba tare da ya rasun ba. To amma a yi hukunci da wannan don a fitar da ita daga wannan yanayi. Sannan takaba akwai ta shafi zaman da makan. Zaman din shine wannan tsawon lokaci da za ta yi, wata 4 da kwana 10. Makan din kuma shine za ta yi shi ne a cikin wato ainihin a cikin gidanta, ko da labarin ya ishe ta tana wani guri wanda yake ba mallakin mijinta ba ne, kamar gidan haya ne ko gidan aro ne, to in dai har an biya kuɗin hayar da zai sa ta ɗau lokaci har ta gama ta kaba, babu laifi. In kuwa aka ce ba a biya kuɗin ba, mai gidan ya ce ta tashi, to sai a kama mata wani gidan ta koma can. Ko kuma inda take da mijin guri ne da ba security, sai zama gurin an samu matsalar rashin security, to kaga wannan ba a ce ta ci gaba da zama ba, don ba su ake a kashe ta ba, kaga sai ta tashi. Ko ba tsaro, ko ba security, ko ba kayan, ba ruwa, ko ba wuta, ko ba abinci, to kaga ba so ake ta mutu ba ai. To kaga ba abinci ko ba wanda zai kai mata abinci, ko ana yaƙi, ko an yi ambaliyar ruwa, ko annoba ta barke a gurin, to kaga wannan ba za a ce lalle sai ta zauna ba, tunda so ake a ceci ranta, ba wai ta faɗi ta mutu ba. A lokacin da take zaune a cikin wannan gidan wato na mijinta, akwai hukunce-hukunce da suka shafi hukuncin kuɗi, akwai hukuncin yanayin rayuwarta, akwai kuma hukuncin zamantakewa. Daga cikin shine ba za ta fita daga cikin wannan gidan ba sai da wata larura. Ita kuma larurar sai dai ta fita da rana banda dare, ko ina ta je ko mai ta yi, ta dawo wannan gidan ainihin wato ta kwana. Sannan abu na biyu, ba za ta yi kwalliya ko ado ba. Duk wani abu da ake kira kwalliya ko ado da duk dangogin kwalliya ɗin nan da ado, mace ba za ta yi ba lokacin da take ta kaba. To sai mu kalli menene ado. Ado kala kala ne. Wani adon a jiki ake yin sa, kamar me? Kamar ƙunshi. Tunda dama miji ake wa ƙunshi, yanzu ya rasu, kaga wato za a wa ƙunshi? Ita ba mai aure ba, ita kuma an ce ba za ta yi aure ba. To kaga ai kenan mijinta ya rasu kuma ba aure za ta yi a lokacin ba, kaga yin ƙunshi bai shafe ta ba. Ba za ta yi make-up ba, ba za ta sa jambaki ko jagira ko jamfarce ko hoda ko ja'ido ko jagira ko kwalli na kwalliya, sai dai idanta yana ciwo ta sa wanda yake na magani. Da haka duk wata kwalliya da ake yin ta a gangar jiki ba za ta yi waɗannan nau'in wato kwalliyar ba. Sai kwalliya ta biyu shine kwalliyar da ake a jikin tufafi, tufafi masu ɗaukan ido, irin su lesi, su shadda masu kyalkyali da ɗinkuna irin na caɓa kwalliya wanda suka shafi nau'in shadda, nau'in lesi, nau'in yadudduka masu ɗaukan ido. Duka waɗannan sai dai ta sa tufafi waɗanda ake sawa na gida waɗanda ba na kwalliya ba. Waɗannan su ne ta ɓangaren wannan. Sai kuma ta ɓangaren abin da ya shafi abin da za a sa a jiki, irin su zobe na gwal, su awarwaro, su sarƙa, su manduwa, su barima, su na huda hanci, na huda kunne da makamanta waɗanda ake kwalliya da su na ƙarafan zinare ko azurfa ko kuma sauran kayayyakin kwalliya. Waɗannan duka ba za ta yi amfani da su ba, saboda dukkansu suna cikin abin da ake kira zina, zina ko tajammul. Babu tajammul, babu zina. So dama wanda ake wa zinan ya yi me? Ya rasu. Kuma ba aure za ta yi balle a ce ta yi wa bazawari da zai zo.
Bazawari ba zai zo ba ko mijinta ya rasu. Kun ga ba amfanin wato ainihin wato a yin kwalliya. Sannan abu na uku shine wato ba za ta a nemi aurenta ba, kuma ba za ta fito ta nuna cewa ta fito da wanda zai aure ta ba. Za mu bayani a aya ta gaba yadda ake neman auren a ɓoye ko kuma cikin hikima ko kuma ba tare da an sai ta hanyar jirwaye mai kama da wanka. Sannan kuma ba za ta sa turare ba da dukkan dangogin turare. Za ta yi tsafta ta gyara jikinta, amma turare yakan zo a cikin abubuwa da dama. Akwai turare a cikin sabulu, sabulu mai turare. Akwai turare a cikin freshener ko akwai wanda ake sa a cikin mai, mai mai kamshi, sabulu mai kamshi, freshener da su wannan abin da ake sa a hammata. Yawwa, to da duk waɗannan dai waɗanda suke da kamshi, irin su turaren wuta da za a sa a ɗaki don a kori ƙarni, wannan babu laifi. Da wanda za a fesa freshener a ɗaki saboda a kori ƙarni, wannan babu laifi. Irin su kuma abubuwan da za ta sa a jikinta domin irin su body spray, waɗannan duka malamai sun ce babu laifi, don ba su ake ta zauna tana ƙarni, tana wari, tana ɗoyi, tana samami, tana wari ba. A so ake ta yi tsafta, ta wanke jikinta, ta kuma irin su kitso da za a yi kala-kala na ɗaukan hankali, duk waɗannan abubuwan ba za ta yi ba. Kun ga ashe abin tsaka-tsaki ne. Wasu kan ce ba za ta yi wanka ba ma, wannan ba daidai ba ne. Ko a ce za ta sa wani kaya nau'in baki ko wani nau'in kaza da wasu al'adu da aka zuba a cikin takaba. Duk abin da ba ku ji shi a nan ba, to baya cikin takaba. So da haka ba a ce kar ta yi, akwai tsafta, kwalliya daban. Me aka hana tsakanin tsafta da kwalliya?
Kwalliya.
Kwalliya. Shi ma kwalliya saboda wani akewa, wanda akewan kuma ya rasu. Ita kwa tsafta wannan addini ne, ɗahara da nazafa, wannan za ta yi ɗahara, za ta yi nazafa. Sannan kuma irin su sunanul fitiriya, wannan za ta yi, irin su aske gashin hammata da gashin gaba da yanke farce da waɗannan abubuwan duk suna nan dama ana yin su, sunanul fitiriya guda biyar ɗin nan. Wannan za ta ci gaba da wato yi da wanka, in ma wanka sau 10 za ta yi, wannan babu matsala da za ta yi. Wani baya wakiltar wani wajen yin takaba, duk mun yi wannan bayanin jiya. Wani baya wakiltar wani, wata ba za ta zo ta yi mata takaba a matsayin ta biya ta ba, kuma wata ba za ta yi wata takaba a matsayin wato yar uwarta ta yi mata takaba ba. Dole ita matar da mijinta ya rasu ita ce za ta yi wannan takaba. Wannan takaba za ta jira a kan kanta ko a kan kansu waɗannan mateku waɗanda mazansu suka rasu suka ba su, bi anfusihinna, a kan kansu, arba'ata ashhurin wa ashran, za su yi kwana wato ko wata 4 da kwana 10, shine kwana 130. Wannan shine abin da aka wajabta wa mace ta yi. Da can kafin zuwan addinin Musulunci mata shekara guda suke yi. Wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Sai ta shekara guda tana yin takaba. Da Musulunci ya zo sai mai da shi sulusi. Sulusin shekara shine mai? Shine wata 4. Sulusin wata shine mai? Kwana 10. Sai mai da shi sulusin wata 4, sulusin wata 12 shine wata 4. Sulusin wata ɗaya kuma shine kwana 10. Ma'ana an ɗaukan mata 1/3 na shekara, an rage mata wata ainihin wato 8, kuma aka ɗaukan mata 1/3 na wata shine kwana 10. Wato ya zama sulusin wata, sulusin shekara. Aka rage mata waɗancan kwanaki da ake yi. Ma'ana Allah bai rushe abin gaba ɗaya ba, sai ya rage shi, domin akwai haƙƙin miji, matarsa da ya bari da rai, shi ya rasu, ta nuna masa jimami, ta nuna damuwarta da rasuwarsa, ta nuna rasuwar nan ta dame ta. Wannan alama ne na wafa'i da halacci da kuma nuna damuwa da miji. Kuma duk matar da bata nuna wannan ba, ana ga kamar ba ta da halacci, ba ta da riƙon amana, ko bata nuna jimaminta da damuwarta da rasuwar miji ba. Da haka wannan mata su yi haƙuri. Akwai mata da yawa da za ka ga wannan wato zama na takaba yakan dame su, sai ka ga suna ƙoƙarin su kawo wasu dalilai da ba za su yi wannan takaba ba. Ko haka mace ki yi haƙuri, mijinki ya rasu, ki masa takaba na wata 4 da kwana 10 idan ba ki da ciki. Idan ku kina da ciki, ko yanzu ya haihu ko yanzu kai ya rasu, Nan take bayan awa 1 misali, ko bayan minti 1 ne ma sai kika haihu, to shikenan wannan haihuwa taki ta sa kin gama ainihin wato takaba. Amma kamar tagwaye, in tagwaye ne misali, ta haifi ɗaya, so sai ta haifi ɗayan tukunna sannan ta gama takaba. Haka idan bari ne shi ma, idan bai kai cikakkiyar halitta ba, to shi ma bata gama takaba da shi ba, sai ta yi wata 4 da kwana 10. Idan ku halittarsa ta cika, ya zama mutum, an busa masa rai, sannan ta yi barinsa ya wuce wata 4, to wannan shi kenan, a ko da bai zo da rai ba, wannan ta gama ainihin wato takaba da haihuwarsa. Matsaloli sukan taso ƙarƙashin wannan da yawa. Daga ciki akwai mata yanzu sukan kawo uzurrurruka da yawa, saboda mun zo wani zamani da mata suna fita tun daga nursery school ake fara fita, a zo a fita firamare shekara 6, a fita sakandare shekara 6, wasu ma su fita jami'a shekara 5 tare da NYSC. To kaga wannan matar ta saba da waje, in ka ce ta zauna a gida ta yi wata 4 da kwana 10, idan 'yar kasuwa ce za ta fara gunguni cewa to ya za a yi da kasuwancinta. Idan mai karatu ce ko mai neman ilimi ce ko ɗaliba ce a jami'a ko a kwaleji, za ta damu da cewa ya za ta yi da karatunta. Haka idan ma'aikaciyar gwamnati ce, za ta yi tana cewa ya za ta yi da aikin gwamnatinta. Haka idan 'yar siyasa ce, za ta ce ya za ta yi da mukamin da aka bata ko kuma sauran hidimomi da ke fitar da mata waje. To akan waɗannan ne malamai suka gina cewa lalle a yi haƙuri a yi takaban nan, sai dai idan akwai wata fita ta larura da ta zama dole, kamar ba mai bata abinci, ba mai ɗaukar nauyinta, ba mai kula da ita, za ta iya fita ta je ta nemo abinci, za ta iya fita ta je ta yi sana'a, amma ta dawo gidan ta kwana, banda fitar dare. Amma su biki, su buriɗi, su bureɗe, waɗannan duk a ajiye su, domin dama so ake a nuna alhini. Kaga aka ganta kuma ana casar rawa tana gaba, ko mai yin takaba ce, an san wannan abin bai dame ta ba. Da haka duk abin da bai zama dole ba, bai zama larura ba, kamar zuwa asibiti larura ne, neman abinci, zana jarabawa, ta fita ta nemo abincin da za ta ci idan mijin bai ban mata abin da za ta ci ba, duka waɗannan larura ne. Sannan muka yi magana kuma kamar aikin haji wanda ta riga ta fara ko ta yi nisa ko ta wuce ta shiga aikin hajin, in ba a riga an tafi ba sai a haƙura. Amma idan an riga an hau jirgi ko an sauka a can ko ana tsakar aikin hajjin, labari ya zo mata mijinta ya rasu, to wannan sai ta ci gaba da aikin hajjinta ta ƙarasa. Amma idan bata riga ta fita ba, to shikenan sai ta haƙura, sai ta yi wata 4 da kwana 10 idan ba ta da ciki. Waɗannan hukunce-hukuncen kwana wata 4 da kwana 10 yakan tattaso akan wato mata waɗanda ya zama za su fita. To in fita ya zama dole, za a iya fita. Wasu malamai sun tsuke abin da yawa, suka hana mace fita kwata-kwata, ba ma daga cikin gida ba, daga cikin ɗakin ma. Wasu suka ce ba za mata ga wata ba har sai ta yi wata 4 da kwana 10, ma'ana a cikin ɗaki za ta zauna, ba za ta fita ba. Wannan hukuncin ba na Allah ba ne. E, za ta fito tsakar gida ta yi hidimominta, ta yi komai. Abinda za ta yi fita waje sai wa za ta yi ba sai da wata larura.